Sama da shekaru 50 kenan da Nijar da Burkina Faso da Mali suka kafa ƙungiyar Liptako Gurma da zummar ƙarfafa hulɗa da dangantaka a tsakanin al'ummomin ƙasashen uku da ke maƙwabtaka ta yankin Liptako. Sai dai yanayin taɓarɓarewar tsaron da aka shiga a 'yan shekarun nan ya sa gwamnatocin ƙasashen canzawa ƙungiyar matsayi zuwa hukumar Autorité de Liptako Gurma, ALG a taƙaice, inda aka faɗaɗa ayyukanta ga fannin tsaro a shekarar 2017. Mafari kenan jami'an ma'aikatar tsaro da na cikin gidan ƙasashen uku ke haɗuwa lokaci zuwa lokaci don ƙara jan ɗamarar yaƙi. Madam Hawa Au ita ce sakatariyar zartarwar hukumar ALG.
Vous savez que la question sécuritaire, il y a des
Ta ce kasan batun tsaro abu ne da ke da gaɓoɓi da yawa. Manyan dalilan wannan matsala na da nasaba da yanayin rayuwar al'umma da taɓarɓarewar tattalin arzikin da ake fama da shi a kan iyakoki. Saboda haka wajibi ne mu nemi shawarwarin waɗannan jami'ai mambobin kwamitin tsaro. Sun san lunguna da saƙo na wannan yanki.
De nous dire comment est-ce qu'on peut opérer sur le terrain.
Mai ba ministan tsaron Burkina Faso shawara, Kanal Ahmadu Dabre, na mai ganin buƙatar canza salo a fagen daga. Tsarin da ya ce wajibi ne kowace daga cikin ƙasashen uku ta yi la'akari da shi.
Les opérations conjointes Burkina, Niger existent, notamment à travers Taanli.
Ya ce farmakin haɗin gwiwa abu ne da a yanzu haka ake gudanar da shi a tsakanin Burkina Faso da Niger, wato rawar dajin Taanli. Abin da ya dace kawai a ƙara ƙarfafa shi. Kuma ya kamata a rinka shirya sintirin haɗin gwiwar Nijar da Mali, Burkina da Mali. Kai, me zai hana ma a yi haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen uku?
Bilatéral ou tripartite.
Wannan ya sa wakilin Mali, mashawarci a ofishin ministan tsaron ƙasar ta Mali, Kanal Isaac Goita, ke cewa taron na mai dama ce ta jan hankulan 'yan siyasar ƙasashen na yankin Liptako su mayar da bambance-bambance share ɗaya.
Je pense que le cadre, la base doit être jetée par les politiques. Donc,
Ya ce 'yan siyasa ne ya kamata su fara ba da misali, wato masu bakin faɗa a shi su haɗa kai su kuma yi aiki da shawarwarin da za mu ba su. Ta haka ne mu jami'an tsaro za mu aiwatar da dukkan abubuwan da ya kamata a yi.
En nous mettant ensemble en tant que force de défense et de sécurité, nous pourrons mieux nous comprendre.
Yawaitar bindigogi a hannun jama'a na daga cikin manyan matsalolin da aka gano cewa suna ƙara rikita al'amura a yankin na Liptako Gurma. Saboda haka taron zai nazarci hanyoyin tunkarar wannan ƙalubale. Malam Saidu Halidu shine babban sakataren ofishin ministan cikin gidan Nijar.
Kana ganin kowa yana ƙoƙarin ya mallaki makami, kuma koma in ce bindiga. Kuma kafin kowace ƙasa akwai wata ƙungiya da gwamnati ya keɓe mai kula da karɓan ƙananan bindigogi masu yawo hakan ga ba bisa ka'ida ba. To yau cikin wanga taron akwai za su taɓa wannan zancen dan a yi a san ko kakana kowace ƙasa yanda take, kuma yanda abubuwan ke tafiya bisa wannan aiki na karɓar bindigogi don a rage hatsari a hannun mutane.
Taron zai kammala a yammacin Juma'a 24 ga watan Maris, inda a ƙarshe mahalartan za su tsayar da shawarwarin da za su gabatar da su wa gwamnatocin ƙasashen uku.